يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wannan masallaci na Anka Islamic Center, wanda yau muna 18 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke karatun littafin Sifatus Sala, wato siffar yadda ake sallah, siffan sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yan uwa dai suna biye, mun fara bayani game da abin da ya shafi sharuɗan sallah. Muka ce sharaɗi na farko shine dukhulul waqt, shigan lokaci. Shine malam ya lissafo mana lokutan sallah, aka faɗa mana yaushe ne lokacin sallar asuba, yaushe ne lokacin azahar, lokacin la'asar, lokacin magariba, lokacin isha. To mun tsaya akan lokacin isha'i, inda malam yake cewa yana da lokaci mai tsawo. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sallar isha har sai da ɗaya bisa ukun dare ya tafi, sai ya fito, sai ya kalli sahabbai ga suna hawa sun fara gyangyaɗi a masallaci, sai ce innaha la waqtiha laula an ashqa ala ummati. Wannan shine lokacin sallar isha'i da ba dan kar in tsananta wa al'ummata ba. To wannan ya nuna mana lokacin sallar isha'i yana da tsawo har zuwa ɗaya bisa ukun dare. Muka ce ya ake gano ɗaya bisa ukun dare? Shine sai ka duba lokacin magariba. Yaushe ake magariba? Gashi na 6:23. To sai kai calculating daga 6:23 zuwa asuba 4:38, awa nawa ne? Sai ka raba shi uku, sai ka ɗauko kashi ɗaya, sai ka ɗora a kan lokacin sallar isha'i ko kuma lokacin sallar magariba. To shine sai ya baka daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana. To amma wannan sunna ne, ba dole ba ne. Manzon Allah hadisi ya tabbata, in ya leko masallaci ya ga mutane sun taru lokacin isha'i, sai ya jinkirta, sai ya sallar da wuri. In ya ga kuma mutane ba mutane da yawa, sai ya ɗan jinkirta. To wannan ya nuna ba wajibi ba ne sai an kai har ɗaya bisa ukun dare ɗin, amma sunna ne. To shine sai malam ya ce to menene ya fi falala? A yi sallar a farkon lokaci, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene aikin da ya fi falala, sai ce as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokaci. To amma sai sallar isha ita ta fita daga cikin guda hudun, a guda biyar din sai ta fita. Su guda hudun ana so ka yi su a farkon lokaci, amma isha'i fa wanne ya fi falala, ka yi a farkon lokaci ko ka yi a ƙarshen lokaci? Sai malam ya kawo mana zantuttuka kamar haka. Ya ce idan a cikin jam'i za ka yi, to kai sallar farkon lokaci shi ya fi alkhairi fiye da ka ce ai tana da lokaci mai tsawo, amma kuma in ka kai an jima kai kaɗai za ka yi sallar. To ka yi a farkon lokaci ya fi falala, domin yin a farkon lokaci wajibi ne, jinkirtawan kuma sunna ne. Da haka ana gabatar da wajibi akan sunna. To shine malam ya ce da a ce mai magana, law qala qa'ilun, da a ce mai magana zai tambaye ka ce halil afdalu an usalli ma'al jama'a fi awwali salatil isha, me yafi falala, in yi sallah tare da jama'a a farkon lokacin sallar isha, aw an uakhiraha ila akhiril waqti, ko kuma in jinkirta sai ƙarshen lokaci, amma a ƙarshen lokacin kuma ni kaɗai zan yi sallar. Ƙulna, malam ya ce sai muka ba da amsa muka ce tusalli ma'al jama'a, abin da ya fi falala kai sallah a farkon lokaci tare da mutane, shi ya fi falala. Li'anna salatal jama'a wajiba, domin yin sallar jam'i wajibi ne. Wa ta'khiru salatil isha ila akhir waqtiha sunna, jinkirta sallar isha zuwa ƙarshen lokaci shi kuma sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai bai ce wajibi ba, ya ce da ba dan kar in tsananta ba, da wannan shine lokacin. To kuma shi musulunci akwai ka'ida ta usul, ce al-mushaqqa tajlibu at-taysir. Duk abin da yake mai tsanani ne musulunci yana sauƙaƙe shi. To da haka mutum ya sallar shi a jam'i a farkon lokaci shi yafi.
Wala mu'aradatun bainal wajib was sunna. Ai babu cin karo da an ce maka wannan abun wajibi ne, wannan sunna ne a wurin sallah kenan. To kai ka san wajibi yana gaba. Eh, wajibi yana gaba. Li'anna alwajiba aham, domin wajibi shine mafi mahimmanci, fa yajibu taqdimahu, wajibi a gabatar da wajibi kafin sunna. Idan ghairu salati al-isha'i afdalu fiha at-taqdim. Amma duk sauran sallolin wanda ba sallar isha ba, abin da yafi falala shine a gabatar da su lokacin su da yi ayi sallah. Lakin law qala qa'ilun in qaddamtu as-salata sallaitu wahdi. Amma idan mai tambaya ya tambaye ka ce, to in kuma na ce zan yi sallah a farkon lokaci, ni kadai zan yi sallah. Wa in akhartaha, in kuma na jinkirta, sallaitu ma aljama'a, zan samu jam'i, zan samu mutanen da za mu yi sallah da su. Li'anna hunaka jama'atan yu'akhirun, domin akwai mutane suna jinkirta lokacin sallah. Musamman sallan azhar ba a cika yin ta a farkon lokaci ba. Za ga sallan azhar yana shiga 12:28, amma zai yi wahala sai ɗaiɗaiku kawai wanda suke yin sallah a wannan lokacin. Za ga ana kaiwa ƙarfe 1, 1:30, ƙarfe 2 kafin a yi sallah. To wanne ne ya fi? In yi sallah na ni kaɗai 12:28 ko in bari in jinkirta, wanne ya fi? Ƙulna, malam ya ce akhir, ka jinkirta, kar ka yi sallar farkon lokaci in dai kai kaɗai za ka yi. Kaga wannan yake nuna mana muhimmancin yin sallah a cikin jam'i, ka jinkirta shi yafi, li'annal jama'a wajiba, domin ka sani yin sallah a cikin mutane wajibi ne, yin sallar jam'i wajibi ne. Wa taqdim sunna, yin a farkon lokacin kuma sunna ne, da haka sai mutum ya dinga aunawa. Wala ta'arud bainal wajib was sunna, sai ƙara dawo da irin zancen sallar isha'i, babu cin karo tsakanin wajibi da sunna. Da haka yin sallah a jam'i wajibi ne. Don haka in kai kaɗai ne za ka yi sallah 12:28, to kuma ga wasu su jam'i za su yi a ƙarfe 1, ƙarfe 1:30, ƙarfe 2, to ka jinkirta shi ya fi alkhairi saboda ka samu ladan jam'i. Domin jam'i yana da falala da yawa, yana da falala da yawa. Bayan za ka samu lada na cewa kun yi jam'i, sannan Allah Maɗaukakin sarki zai duba zukatan wanda suka yi sallah ɗin. Ta hanyar mutum ɗaya sai dukan ku Allah ya ce na gafarta ma wanda suka yi sallan nan gaba ɗaya. Amma in kai kaɗai ne fa, ba za ka samu ladan jam'i ba. Yustathna min zalika aidan salatu az-zuhri idza ishtadda al-har. To a nan ma an fitar da sallan azahar lokacin da zafi yayi tsanani. Wato hatta sallah annabi sallallahu alaihi wasallam akwai yadda yake yanayin sallah. In lokacin zafi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya tsawaita, musamman sallan azahar. Sallan azahar manzon Allah baya tsawaitawa. Abu biyu ne, ko dai a jinkirta lokacin ta rana ta ɗan yi sanyi, ko kuma idan za a yi sallar ka a tsawaita ma mutane saboda tsananin zafi. Iza ishtadda al-harru li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. Azhar tana iya fita a cikin wannan saboda me? Faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama in ana tsananin zafi. Hadisi ya tabbata na Imam Bukhari da Imam Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iza ishtadda al-harru fa abridu bis sala. Idan tsananin rana yayi yawa, zafi yayi yawa, to ku dinga sauƙaƙa sallah. To malamai suka ɗauki, mafi yawancin malamai suka ɗauki sauƙaƙawan shine a ɗan ƙara lokacin, a ɗan ƙara lokacin rana ta yi sanyi. Wasu malamai suka ce a'a, ko ba a ƙara lokacin ba, in za a yi sallar a sauƙaƙa ma mutane, kar a zo a tsawaita. Sallar azahar ana so a ɗan tsawaita ta kaɗan. To amma idan ana tsananin zafi ba a so a tsawaita, sai mutum ya yi sallah ya ɗauki surori wanda mutane ba za su sha wahala ba, a yi a idar da sallar raka'a huɗu. To shine fa abridu bis sala, manzo Allah ya ce ku sauƙaƙa, ku sanyaya sallar ku. Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, domin tsananin zafi yana daga cikin numfashin wutar jahannama. Jahannama ta kai ƙara wurin Allah Maɗaukakin sarki, ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, akala ba'di ba'da, sashi na yana cinye sashi wutar, tunda ba wanda za ta ci ba a jefa ba tukunna, ba a sa inda za ta cinye ba. Dama makamashin Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana waqudu annasu wal hijara, makamashin wuta shine mutane da duwatsu. To yanzu ba a sa mata ba, sai ta kai kuka wurin Allah Maɗaukakin sarki. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta dama ta yi numfashi guda biyu a shekara. In ka ji ana tsananin sanyi, to numfashin wutar jahannama ne.
Domin shi ma sanyi akwai lokacin da yake zama azaba. Numfashin wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta dama ta yi numfashi sau biyu a shekara. To shi yasa in zafi ya tsananta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. Tsananin zafi yana daga cikin numfashin wutan jahannama ne. Don haka wannan lokacin ana so ku sauƙaƙa sallah, ku sanyaya sallar ku ta hanyar jinkirta lokacin ko kuma ta hanyar yin ta ba da tsawo ba, a gajarta ta, kar a tsawaita. وقد اختلف العلماء هل الإبراد سنة أم رخصة. Malamai fiqh sun yi saɓani, wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sunna ne ko a'a rangwame ne, rukhsa ne, an rangwama mutane, an musu rangwame. Fa minhum man qala innahu sunna, wasu suka ce a'a, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha, in aka ɗauki wanda suka ɗauki cewa sunna ne yin haka, fa yushra'u al-ibrad bi kulli hali, kenan sai a ɗauki sauƙaƙawa sanyaya sallar a kowane hali. Wa minhum man qala, akwai wanda suka ce innahu rukhsatun, cewa rangwame ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa. Wa ala haza, in ka ɗauka akan rangwame ne, to fa iza kana al-arfaqu bin nasi adamul ibrad fala ibrad. In ya kasance abin da ya zama sauƙi ga mutane shine ai sallan a farkon lokaci, saboda mutane suna da wasu ayyukan da za su yi, kamar yadda malam zai ba mu misali. Mutane sun tattaru a wannan lokacin, to su sauƙi a wurinsu shine ai maza ai sallar kowa ya tafi. In kuma ana jinkirtawa, to a jinkirtan shine sauƙaƙawa. To ya danganta da halin da mutane suke ciki. Wa amalun nasu yawm ala annahu rukhsa. Mafi yawancin mutane a yau, malamai sun ɗauke shi a matsayin rangwame ne kawai. La yu'akhirun, shi yasa da yawa zaka ga ba a jinkirta lokacin sallan azhar din. Yanda dai aka saba a lokacin zafi, haka ake yin shi a lokacin sanyi, haka ake yin shi a lokacin damuna. Me yasa? La yubriduna bi salati zuhur, ba sa sauƙaƙa ko sanyaya sallan azhar din, bi ma'ana ba a jinkirta lokacin ta a yanzu. Yusalluna salata zuhri fi awwali waqtiha sayfan wa shita'an. Za ga ana yin sallan azhar din a farkon lokaci, lokacin zafi da lokacin sanyi duka. Malam sai ce wa haza bina'an ala annahu rukhsa. Kenan wanda kaga suna haka sun ɗauke shi akan wani rangwame ne. Dama shi rukhsa in kaga dama ka yi riko da shi ne, in kaga dama kuma kar ka yi. Dukan wannan yana daga cikin ƙarƙashin haɗa sallah in ana ruwan sama. In kaga dama sai ka haɗa, in baka ga dama ba shikenan sai ka bari sai lokacin sallah. Shi ake kira rukhsa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana so idan ya muku rangwame ku karɓi rangwame. To shi ba dole ba ne. Shi ruksa ne, an sauƙaƙa maka, an baka dama, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, ba za a kama ka da laifi ba. To mafi yawanci yanzu malam ya ce mutane sun saba da yin sallan azahar ɗin a farkon lokaci. Da haka za ka ga ma rangwame shine ka yi ta a lokacin ɗin da mutane suka saba. Za ga lokacin da kuka saba yin sallah na yi, za ga mutane sun zo. To suna zuwa ɗin a yi sallar a sallami kowa. Kaga shi ne sauƙin a wurinsu. Wannasu al'ana yaquluna inna rifqa bina an nuqaddima salata az-zuhr. Yace da yawa daga cikin mutane za ka ji suna cewa sauƙaƙa mana shine sallar lokacin ta na yi kawai ayi sallar. Li'annana law akharnaha, domin da a ce za mu jinkirta sallar, kaga su a can kenan ƙasashen Larabawa, sai ba da misali ya ce lokacin ne ɗalibai suke dawowa daga makaranta, lokacin suke cin abinci don su yi bacci. Shine kailula da ake yi bayan sallan azhar, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi sallan azhar yakan kwanta ya dan yi bacci. To su sun saba da wannan. Yace to idan aka jinkirta lokacin sallah ba a yi sallar ba, suna dawowa kawai za su ci abinci ne sai su yi bacci, ba za su yi sallah ba kuma. Shi kuma ɗalibi ana so ya zama ya yi riko da sallah ƙwarai da gaske. Wa kazalika almuwazzafun, haka ma ma'aikata lokacin ne suke fita break dan su yi sallah. To in ba a yi sallar a lokacin ba fa aka jinkirta, kaga za su samu illa a wurin aikinsu. Gashi lokacin da ya kamata su yi sallar ba su yi sallar ba, an mai da sallar kuma lokacin da ya kamata su koma wurin aiki kuma lokacin ake sallar. To kaga in aka lura da wannan sai aga ayyinta a farkon lokacin saboda maslahan mutane shine yafi.
Law abradna faja'u min waza'ifihim fatagaddaw namu an salati zuhur. Ce da a ce mutane za a dinga yin sallar a jinkirta ta, sai ga mutane sun ci abinci, wani ma har yayi bacci bai sallar ba, sai ga an rasa sallar azhar ɗin kuma lokacin da aka jinkirta. To in aka samu irin wannan, faltaqaddimi sala hatta yusalluha, a gabatar da sallan kawai farkon lokaci ayi, tunda rangwame ne dama ba wajibi ba ne a jinkirta. Summa ba'da zalika yakunu al-ghada wan nawm ila al-asr, sannan sai mutum ya je ya ci abincin shi sai ya baccin shi ma, in zai yi bacci ne ma ba shi da abin da zai har zuwa la'asar, wannan ya halatta. Wa iza urida al-ibrad bi salati az-zuhr fa innahu yu'akhiru al-adhan. In kuma ana so a jinkirta ita sallan azhar din kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana, to fa ba za a kira sallah da wuri ba, za a jinkirta kiran sallah. Li'annahu sabata fi sahih al-Bukhari an Abi Dharr qala, domin ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari hadisi daga Abu Dharr, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, mun kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiya. Fa aradu al-mu'adhdhinu an yu'azzina, sai ladanin mu ya so ya kira sallah a farkon lokaci, to ana zafi. Fa qala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abrid, a sauƙaƙa mana sallar nan mana, a sanyaya mana ita, bi ma'ana a bari rana ta yi sauƙi. Kenan ashe in za a jinkirta sallar a bari sai lokacin da aka jinkirta. In za a kai ta ƙarfe 1, to a bari sai ƙarfe 1 a kira sallah, sannan sai a yi sallah. In za a kai ƙarfe 2, a bari sai lokacin ya yi sannan sai a kira sallah, sai a yi sallah. Yanzu ba za a ce ai lokacin ta ya shiga ba, sai a kira sallan ƙarfe 12:28, sai a bari sai ƙarfe 1 kuma sai a yi sallar. Ko a kira sallan 12:28, sai a bari sai ƙarfe 2 sai a yi sallah. Ko a bari sai 1:30 sai a yi sallah. A'a, ana jinkirtawa har sai lokacin da za a yi sallar sai a kira sallar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a sauƙaƙa mana. Summa arada an yu'adhdhina, sannan bayan ɗan lokaci sai ya ƙara tashi zai kira sallah. Fa qala lahu abrid, sai manzon Allah ya ce a sauƙaƙa mana sallan nan, a sanyaya mana ita. Summa arada an yu'adhdhina fa qala abrid, ya ƙara ɗaukar lokaci, ya ƙara tashi zai kira sallah, manzo Allah ya ce a sanyaya mana wannan sallar, a bari rana ta ƙara sanyi. To me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗin haka? Saboda ita sallar ana son natsuwa ne, ana son natsuwa. In tsananin zafi yayi yawa kuma za a iya samun rashin natsuwa a cikin sallar, za a iya samun rashin natsuwa, musamman yanzu da mutane suke fama da hawan jini da makamantansu. To kaga in ka zo ga tsananin rana kuma ka zo ka tsawaita sallar, sai a samu matsala, sai kaga babu natsuwa a sallar. Ko gashi ana sallar babu wuta ga zafi, to sai kaga babu natsuwa. Ita kuma sallar in babu natsuwa babu sallah. To wannan shine hikimar kawai. Hatta sawa dhillu at-tulula, har sai da inuwa ta ɗan dinga sakkowa, inuwa ta lokaci ko ina yayi inuwa tukunna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu ka tashi ka kira sallah. Inna shiddatal harri min faihi jahannam, ka sani ya kai ladan, tsananin zafin wutan nan da ake yi yana daga cikin numfashin wutan jahannama. Wa hadha yadullu ala anna al-ibrad yata'akhkhar. Wannan yake nuni akan cewa in za a jinkirta sallah, to za a jinkirta kiran sallar ma, ba za a kira sallar da wuri ba. Wa laysa kama yaf'aluhu ba'dun nas, ba kamar yadda wasu mutane suke a yanzu ba, yu'akhiru al-azana nisfa sa'a anil ada, sai ga an kira sallar amma sai a ɗau minti 30 kuma ba a tayar da sallar ba. A'a, in za a jinkirta ba za a yi a farkon lokaci ba, to a bari sai dab da lokacin da aka sa za a yi sallar sai a kira sallah. Misali minti 10 kafin a tada sallar sai a kira sallah, minti 15 kafin a yi sallar. Amma a ce an yi kira sallah 12:28 amma ba a yi sallar ba sai 1 ko 1:30, to kaga an kira da wuri. Bal la yubradu hatta yakuna qariban min salati al-asr. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokacin ma malam ya ce wani lokacin manzon Allah in ana tsananin zafin ma yakan jinkirta sallan azhar sai gab da lokacin la'asar zai shiga, sannan sai a tashi ayi azhar. To kaga shi ma wannan dama ne aka ba mutane, sai su duba su ga yanayin ya suke, jinkirtawan shine yafi musu ko kuma gaggautawan shine yafi. Wannan ruksa ne, rangwame ne musulunci ya bayar. Wa amma hadis Amma hadisin da ya magana akan sallan asuba ya ce asfiru bil fajri fa innahu a'zamu lil ajr, cewa ku bari gari ya fara haske sai ku yi sallan asuba domin shi ya fi girman lada. To hadisin akwai maganganun malamai a kai. Ya ce fahaza in sahha fal muradu bihi Allah tusallu hatta ya tabayyana subh. In ma ya inganta, in ji malam kenan, akwai maganganun malaman hadisi akan cewa wannan hadisin na sallan asuba bai inganta ba, cewa a bar sallan asuba har sai haske ya fito. Ya ce to in ma ya inganta, to ana nufin hasken alfijir ne ba hasken rana ba. Li'alla tusallu qabla dukhulil waqt. An yi haka ne, malaman fiqh sun yi amfani da hadisin ne saboda kada a dinga yin sallah kafin alfijir ya fito. Wa kullul wasifaini li salati nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuruna annahu salawatullahi wa salamuhu kana yusalli subha bi ghalasin. Dukkan yawancin sahabban da suka lissafo ko suka rawaito hadithai na annabi sallallahu alaihi wasallama game da sallan asuba suna cewa manzon Allah yana yin sallar asuba da ɗan sauran duhu-duhu. Hatta kana yansarifu min salati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu. In annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, lokacin da za a idar da sallar ne shine lokacin ma za ka gane waye a kusa da kai, tunda su ba fitila kamar mu a yanzu. Wani za ku yi sahu da shi ma saboda an fara sallan akwai ɗan duhu-duhu, to ba za ka gane waye a kusa da kai ba ma har sai lokacin da za a idar da sallah, lokacin hasken alfijir ya gama fitowa ga baki ɗaya, sai ka gane waye a kusa da kai. Wa haza yadullu ala mubadaratihi biha. Wannan yana nuni akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaggauta yin sallan asuba din. Da an kira sallah aka yi raka'atul fajr sai a tada sallah. Ma annahu kana yaqra'u bis 60 ila al mi'a, duk da cewa sallar asuba manzon Allah yana tsawaitawa, yakan karanta aya 60 zuwa aya 100 a sallan asuba. To amma sai mutum yayi gwargwadon yanda ba zai wahalar da mutane ba, gwargwadon yanda mutane suka saba. Amma manzon Allah yakan karanta har aya 60 zuwa aya 100 a sallar asuba. Fasawab anna salatal fajr yusannu ta'jiluha. Abin da yake daidai shine ita sallar asuba ana so a gaggauta yin ta. Alfijir na fitowa aka kira sallah aka yi raka'atul fajr, to sai a yi sallah. Lakin yajibu tahaqququ min tulu'il fajr. Abin da ake so a tabbatar da cewa alfijir ya fito, lokaci yayi, sannan sai a kira sallah. Domin ba a kiran sallah kafin fitowar alfijir, sai dai kiran sallan farko shi babu laifi, dama ana yin sa kafin fitowar alfijir. Amma kiran da yake halatta yin sallah ana yin shi ne bayan alfijir ya fito. Hazihi al-awqatu allati waqqata Allahu as-salata fiha. Wa'innan lokutan da aka lissafo, Allah madaukakin sarki da kanshi ne ya sanya lokutan. Kamar yadda muka yi bayani a hadisin Isra'i da Mi'raji, hadisin yana farkon littafi, mun yi bayani lokacin da manzo Allah ya karɓo sallah, washe gari mala'ika Jibril ya zo ya sallah da manzon Allah a farkon lokaci. Da aka wayi gari manzon Allah yana jiran mala'ika Jibril, sai bai zo a farkon lokaci ba, sai ya zo a ƙarshen lokaci. Ya koya masa yadda ake yin sallolin nan gabaki ɗaya. To sai ya ce tsakanin jiya da na zo da yau shine lokutan sallah na farilla. To kaga Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ba da sallolin, da kanshi ya sa aka koyar da annabi sallallahu alaihi wasallam lokutan sallah. Arba'atun minha mutawaliya. In ka lura zaka ga sallolin guda huɗu suna jere ne. La fasila bainal waqti wal waqt. Ba su da lokaci mai tsawo tsakanin sallah da sallah ɗin. Wa wahidun munfarid. Ita ɗaya sallar ita kuma sai aka tsawaita ta, tana can ƙarshe. La yattasilu bihi shay'un qablahu wala shay'un ba'dahu. Ita bata haɗu da sallan da take bayanta ba, kuma bata haɗu da sallan da take gabanta ba. Ga su kamar haka: sai azahar ta zama kusa da la'asar, la'asar ta zama kusa da magariba, magariba ta zama kusa da isha. Kaga guda huɗu kenan, su a jere suke. Hazihi awqatuha mutawasila. Wannan lokutan su suna jere ne. Wa amma al-fajr, amma sallan alfijir, sallan asuba, fa huwa munfasilun anil isha. Sai Allah madaukakin sarki ya tsawaita lokacin, ya raba shi da sallan isha'i. Kaga daga isha'i zuwa asuba akwai lokaci mai tsawo, ba kamar magariba da isha ba, ba kamar azahar da la'asar ba. Li'anna bainahu wa bainal isha nisful layl al-akhir. Domin tsakanin sallar isha'i Da sallar asuba kusan rabin dare. Wa bainahu wa bainaz zuhr nisfu an-nahar al-awwal. Tsakanin sallar azhar kuma zuwa sallar asuba kusan rabin yini ne. To kaga suna da tsawo tsakaninsu. Inda muntasafin laili laysa hunaka waqtun lil farida. In aka kai tsakiyar dare ba lokacin sallar farilla ba ne, lokacin sallar farilla ya riga ya wuce. Lakinnahu waqtu tatawwu. Kaga in aka je cikin dare shi kuma daga rabin dare lokacin tadawwi, lokacin nafila ya shiga. Wa tahajjud, lokacin sallan dare kenan. Shi yasa duka sallolin da ake daga bayan sallar isha zuwa fitowar alfijir sunan su qiyamul laili. Sai dai in kai a farkon dare shine ake kira tarawihi, shine a sallan asham da ake yi. In ka yi shi a cikin dare shine tahajjudi, duka abu ɗaya ne. Da sallan tarawih da sallan tahajjudi abu ɗaya ne, sai dai tahajjud ana nufin cikin dare. A tarawih kuma ana yi a farkon dare, shi kuma ana kiran shi tarawih ne saboda raka'a biyu a huta, raka'a biyu a huta, raka'a biyu a huta, ko raka'a huɗu a huta, raka'a huɗu a huta. Amma duka abu ɗaya ne, duka abu ɗaya ne, kuma duka sunansu qiyamul laili. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabba salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam. Sallar da Allah madaukakin sarki ya fi so ita ce irin sallar annabi Dawud. Kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana bacci zuwa rabin dare, wa yaqumu sulusahu, sai ya tsaya ɗaya bisa ukun dare, ya tsayuwan dare. Wa yanamu sudusahu, sannan sai ya ƙara yin bacci ɗaya bisa shidan dare. Bi ma'ana yana raba lokacin shi, yana yin bacci sai ya tashi ya sallah, sai ya bacci sai ya tashi ya sallah. To yana raba lokacin, sai ya raba daren shi kashi shida, haka yake rabawa. In ya kai kashi uku sai ya tashi ya sallah, sai ya ƙara yin bacci, sai ya ƙara tashi ya sallah ɗaya bisa shidan dare. Hakan annabi Dawud yake yi ba tare da ya wahalar da kanshi ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yana son irin wannan sallah ta annabi Dawud. To kuma haka aka umarci annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce qumil laila illa qalila, sai ce nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Mala ya ce intabih li hazihi, ya ce akwai abun lura a nan, li'anna aksar al-fuqaha, domin mafi yawancin malaman fikihu rahimahumullah, Allah madauke sarki ya musu rahama, ya rauna anna waqtal isha yamtaddu ila tulu'il fajr. Fahimtar su shine lokacin sallar isha'i yana kaiwa alfijir, yana kaiwa alfijir. Lakinnahu da'ifun, sai mala ya ce amma fa wannan maganan tana da rauni. Sallar isha'i tana tsayawa ne tsakiyar dare lokacin ta yake karewa. Walaysa fi sunna ma yadullu alaihi, ijtihadi ne na malaman fikihu, amma a hadisan annabi ba abin da yake nuni akan cewa sallah tana kaiwa isha'i tana kaiwa alfijir. Wala fil qur'an, babu dalili a qur'ani da ya nuna haka. Alqaulur rajih min aqwali ahli al-ilm, da aka zance mafi rinjaye daga cikin zantuka na malaman ilimi, annama ba'da nisful layl laysa waqtan lil isha. Kenan idan aka je rabin dare mutum bai sallar isha'i ba yayi laifi, domin rabin dare lokaci ne na sallar tahajjudi, lokaci ne na sallar dare. Wa dalilu min kitabillahi wa min sunnatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, domin dalilai sun zo a Qur'ani, dalilai sun zo a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk da cewa lokacin sallar isha yana da tsawo, amma zuwa rabin dare ne yake karewa. Fa fi kitabillahi yaqulu Allah ta'ala, a cikin Qur'ani Allah madauki sarki yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, ka tsaida sallah liduluki shamsi daga lokacin da rana ta gushe daga tsakiya. Kaga azhar ya shiga kenan, sannan la'asar ita ma ta shiga cikin wannan. Ila ghasaqil layli, har zuwa lokacin da dare zai shiga, kaga magariba da isha'i sun shiga. Duluku shams, mala ya ce to gushewar rana da aka ce duluk ai zawaliha, ana nufin gushewar rana daga tsakiya lokacin da azhar yake shiga kenan. Sai ya koma yi magana akan larabci, ya ce lamu littauqit, wannan lamun ɗin da Allah maɗauki sarki ya amfani da shi yana nuni akan lokaci ne. Waqtud duluk shine lokacin da rana da za ta gushe daga tsakiya, kamar yadda Allah maɗauki sarki ya ce Fatalliquhunna liiddatihinna, in za a saki mata a sake su da iddansu. Ba ana nufin a sake su in sun gama idda ba ne, ana nufin a sake su lokacin da za su fara idda. Kaga sai Allah ya amfani da irin lamun din da ya ce aqimus salata, sai ce liduluki shams. A can ma ya ce faɗalliquhunna li'iddatihinna, in za a sake su a sake su lokacin da za su fara idda. To wannan lamun din tana nuni akan lokaci. Ai alwaqtu alladhi tastaqbilu fihi almar'atu iddataha, ai ana nufi lokacin da mace za ta fara iddanta shine lokacin da ta yi jinin al'ada, mutum bai kusance ta ba, mijinta bai kusance ta ba, sai ya sake ta a wannan lokacin, to sai ta fara iddanta. To haka lokacin da rana ta gushe daga tsakiya, to lokacin sallah yake farawa. Wa abbara billam fa qala liduluki shams wa lam yaqul min duluki shams. Allah bai ce daga gushewar rana ba, sai ce da gushewar rana kawai. Li'anna waqtas salawati sababun liwujubiha, domin fa shigan lokacin sallah shine sababi na yin sallah. Duk wanda ya sallah a wajen lokaci ba shi da sallah. Wallamu tufidu ta'lil, lamun ɗin nan tana fa'idantar da cewa wannan shine lokacin. Fa ka'annahu qala, kamar Allah madaukakin sarki ya ce aqimis salata li'anna ash-shamsa qad zalat, yanzu za a iya tsaye da sallah domin rana ta gushe daga tsakiya, ma'anan ayar kenan. To daga lokacin sallah yake farawa. Sai Allah ce liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa ghasqul layli ghayatu zulmatihi. Ƙarshen lokacin sallah kenan na farilla shine lokacin da dare yayi duhu ga baki ɗaya. Wa ashaddu ma yakunu al-laylu zulmatan inda muntasiful layl, lokacin da dare yake duhun shi ga baki ɗaya shine lokacin da ya kai tsakiya. Li'anna ab'ada ma takunu ash-shamsu 'anil mantiqa allati anta fiha huwa waqtu intisaful layl, domin lokacin da zaka ƙara ganin gari yayi duhu sosai a ƙasar da kake shine lokacin da dare ya raba biyu, to lokacin duhu yafi tsanani a wannan lokacin. To daga wannan lokacin kuma sai haske ya dan fara zuwa, haske ya fara zuwa har lokacin da alfijir zai fito. Shi yasa wani lokacin sai ga gari yayi haske amma alfijir bai fito ba. To don haka duhun dare yana karewa a rabin daren ne. To daga nan kuma sai ya fara haske haske. To me malam yake so ya faɗa? Yana so ya gaya mana cewa fa lokacin da daren ne ya kai tsananin duhun shi, to lokacin isha'i ya kare kenan. Fa min zawali shams ila ghasaqi al-layli ja'alahu Allah waqtan wahida. Kaga a ayar ma daga lokacin gushewar rana zuwa lokacin da dare zai raba ya duhu, to sai Allah ya mai da shi abu guda ɗaya. Aqimis salata, sai ya ce liduluki shams ila ghasaqil layl. A wannan lokacin ake yin farillai. Li'anna auqata mutawaliya, domin lokutan su wa'innan sallolin guda huɗu suna jere. Shine daga lokacin azahar ne Allah ya lissafo zuwa lokacin isha'i. Sun maƙala, kaga sai Allah ya cire asuba a ciki, sai ya ce wa qur'anal fajri, da kuma sallan alfijir. Allah ya kira ta qur'anul fajr. Al-muradu bi qur'anil fajr salatul fajr, abin da ake nufi da qur'anul fajr shine sallan asuba. Wa atlaqa Allahu alaiha ismal qur'an, Allah ya kira asuba da sunan alqur'ani ne li'anna alqira'ata tatulu fiha, domin ana tsawaita karatu a sallan asuba. Shi yasa sai Allah ya kira ta ma qur'ani gabaki ɗaya. Fasammaha Allah ta'ala qur'anan, sai Allah ya kira ta qur'ani saboda ana tsawaita sallar asuba. To kaga ita sallar asuba sai ya ware ta a cikin wancan, su kuma wancan guda hudun sai ya hada su. Aqimis salata liduluki shamsi, ya ce ila ghasaqil layl, guda huɗu sun shiga azhar, la'asar, magariba, isha'i. Sai ya cire asuba ya ce wa qur'an al-fajr, da kuma sallan asuba. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, sallan asuba abin halitta ne, bi ma'ana mala'iku suna halattowa. Lokacin mala'iku suke canza aiki, wa'inda suka kwana tare da kai za su barka yanzu, wasu za su zo su karɓe su. Shi yasa ba a so mutum ya dinga rasa sallan asuba, domin in kana bacci wanda suka tafi za su ce ya Allah mun samu wane wane yana bacci, haka za su kai report wurin Allah. To wanda suka sako ma kana bacci kai baka tashi da asuba ba, in suka tashi kai report su ma za su tafi ya Allah mun same shi yana bacci. Kaga baka samu shaida mai kyau a wurin Allah ba. Amma in ka tashi asuba fa, to wanda suka tafi sai su ce ya Allah mun bashi yana sallah.
Su ma wanda suka zo in suka tafi, ya Allah, mu ma mun same shi yana sallah. Ka samu kyakkyawan shaida. To wannan ita ce hikimar da Allah maɗaukin sarki ya cire sallan asuba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai inna athqala as-salati 'ala al-munafiqin salatul isha wa salatul fajr. Sallar da tafi nauyi akan munafiki ita ce sallar asuba da sallar isha'i. To shi yasa mutum yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin halattar sallan asuba. Almuhim, malai ce abu mai mahimmanci, annahu fasal al-fajr amma qablahu. In muka lura da ayar, sai Allah ya cire sallan asuba daga cikin sauran guda huɗu. Shine abin da malam yake so ya kawo. Wannan ita ce hujjan cewa sallar isha'i tana karewa rabin dare ne, daga nan kuma sallar tahajjudi ta fara. ولهذا جاءت السنة كما في حديث عبد الله بن عمرو بن العاص. Haka nan kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo hadisin Amr bin al-As, hadisi ne da Imamu Muslim ya fitar da shi, mubayyinatun lidhalika tamaman. Manzo Allah yana mana bayanin wannan lokutan sallan a cike. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waqtu zuhri, lokacin azhar, iza zalati shamsu, shine lokacin da rana ta gushe daga tsakiya. Ya zaka gane rana ta gushe daga tsakiya? In rana tana tsakiya, inuwarka za ta zama a ƙarƙashinka. Kana ganin inuwarka ta ɗan fito, to lokacin azahar ya shiga, lokacin azahar ya shiga. Wa kana dhillu rajuli ka tulihi. Mala ya ce tana nan lokacin azahar din yana nan, yana nan, yana nan har lokacin da inuwarka ma za ta zo daidai da tsawonka. Duka lokacin sallan azahar ne. Ma lam yahduril asr, inuwarka tana daidai da tsawonka matuƙar la'asar bata shigo ba. Ai ila an yahdura waqtul asr, inuwarka tana daidai da tsawonka har lokacin da azhar zai shiga. Wa waqtul asr, shi kuma lokacin la'asar, ma lam tasfarra shamsu, matuƙar rana bata yelo yelo a cikinta ba. Bayan sallar la'asar ka lura da rana kaman daga 4:30 yanzu zuwa 5, ka kalli rana zaka ga wani yelo yelo yana yawo a cikinta. To daga lokacin sallan la'asar ya fita, lokaci na farko kenan ya fita. Lokacin da in ka kalli rana zaka ga wani abu yana yawo a cikinta, yelo yelo haka. To daga lokacin da azahar ya fita, to daga lokacin la'asar take farawa, matuƙar rana bata fara yelo yelo fasi fasi ba. Wa waqtu salatil maghrib, ita kuma sallar magriba lokacin ta ma lam yagibi shafaq, lokacin ta yana nan daga faduwar rana, matuƙar sauran hasken ranan bai gama wucewa ba. Ai shafakin da ake magana sauran hasken rana ne. Malamai suka yi saɓani, wasu suka ce ja ne, wasu suka ce fari ne. To amma abin da ake nufi sauran rana, sauran haske, wanda kai da kake cikin birni duk inda akwai wutar lantarki ba za ka iya ganewa ba, sai ka tafi ƙauye inda ba wuta kwata-kwata shine za ka fahimci wannan. Amma a haka ba za ka taɓa fahimta ba, dole ka yi amfani da agogo, ba za ka taɓa ganewa. Haka lokacin alfijir, in ka ga wani haske to fitilan wani gari ne ka hasko ka gani, dole ka yi amfani da agogo. Ba za ka iya ganewa ba. In kana so sai ka tafi inda ba wuta kwata-kwata, to nan ne sai ka tabbatar da cewa yanzu ne alfijir yake fitowa. In ko ba haka ba, shi yasa malamin nan da ya littafin Alfiqhu ala Mazahibil Arba ya ce wajibi ne mutane a wannan zamanin su dinga amfani da agogo ko kuma kalanda da ake yi. In ba haka ba kai ba mujtahidi ba ne, ba za ka iya ijtihadi ka iya ganowa ba. Gwara-gwara ma sallan azhar da la'asar ita ana iya ganewa saboda rana ta fito, kana iya aunawa da inuwarka. Amma da sallan asuba ba za ka iya gane alfijir ba, yana wahala, yana wahalan ganewa. Sannan sallar isha'i ba za ka iya gane cewa shafaki ya ɓoye ko bai ɓoye ba, yana wahalan ganewa, dole ka yi amfani da agogo. To don haka lokacin magariba yana nan har lokacin da shafaki zai ɓoye. Wasu malamai suka ce shafaki shine sauran haske fari da ya rage na rana, wasu suka ce a'a ja ne. Wa waqtu salatil isha'i ila nisfil laylil awsat. To kaga manzo Allah ya faɗa ya ce shi ko sallar isha lokacin shi ko lokacin sa shine zuwa rabin dare na farko. Lokacin sallar isha ya fita kenan. Duk lokacin da in za ka yi sallah a bayan wannan lokacin to ka zama mai laifi.
Ka fita daga lokaci na muhtari, ka shiga lokaci na laluri. Ka fita daga zababben lokaci, ka koma lokaci na lalura. To ba a so mutum ya wuce rabin dare. Wa waqtu salati subhi, lokacin sallar asuba kuma, min tulu'il fajri, daga fitowan alfijir, ma lam tatlu shams, lokacin na nan matuƙar rana bata fito ba. In dai rana bata fito ba, to lokacin sallar asuba ne, ba kai latti ba. Fa iza tala'at shamsu, in ko rana ta fito, shikenan, fa amsik anis sala, za a kame daga yin sallah. Fa innaha tadlu baina qarnai shaytanin, domin rana tana fitowa ne tsakanin ƙahon shedan guda biyu, kuma lokacin shedanu suke ma rana sujada, lokacin da take fitowa da lokacin da take faɗuwa. Ita kuma lokacin da take fitowa, lokacin ranar take wa Allah sujada, lokacin da take faɗuwa, lokacin take ma Allah sujada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce akwai ranar da in ta je ta yi wa Allah Maɗaukakin sarki sujada, ce ya Allah, na faɗi, na gama aiki na na yau, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce baki gama baki, koma. To daga lokacin kiyama ta zo kenan. A ga rana, maimakon ana jiran rana ta fito daga gabas, sai a ganta ta yamma. To Allah ne ya ce ta dawo, bata gama aikinta ba. To rana in ta tafi da kai ake cewa rana ta faɗi, to tana zuwa ta yi ma Allah Maɗaukakin sarki sujada. To su kuma shedanu lokacin suke ma rana sujada. Shi yasa manzon Allah ya hana yin nafila a wannan lokacin. In ba nafila wacce take da dalili ba, to ba a sallah a wannan lokacin, da lokacin fitowar rana da lokacin faduwar rana. Fa in qila hunaka fasilun bayna al-asr wal maghrib, in aka ce akwai lokaci tsakanin magariba da la'asar, li'annahu qala ma lam tasfarra ash-shams, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin la'asar na nan matuƙar rana bata fara yelo yelo ba. Summa qala, sai ce waqtul maghribi ma lam yagib ash-shafq, shi kuma lokacin magariba matuƙar shafaqi bai buya ba, hasken rana da ya rage bai ɓoye ba. Wa baina isfirari shams wa ghurubiha waqtun fasil, ai tsakanin rana da lokacin da shafaqi zai ɓoye kenan, tsakanin 4:30 zuwa 5, da lokacin kuma da za a samu 7 zuwa 7:30, akwai lokaci mai tsawo. Malai ce sai mu ba da amsa mu ce hazal waqtul fasil min waqtil asr daliluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Ai shi yasa, saboda suna da ɗan lokaci kaɗan mai ɗan tsawo, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min al-asr qabla an taghruba ash-shams faqad adraka al-asr. Duk wanda ya samu ko da raka'a ɗaya ne, mutum ya yi tafiya ne ko bacci ko wani abu ya hana shi sallar la'asar, bai samu ya yi sallar la'asar ba sai da rana ta kusa faɗuwa, sai ya samu raka'a ɗaya, yana yin raka'a ɗaya kawai sai ya ji an kira sallar magariba, to Allah ya taimake shi ya samu la'asar. Ita la'asar tana nan matuƙar rana ba ta faɗi ba. Kana samun raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, to shikenan ka samu la'asar, ka yi la'asar akan lokaci. Izan sara lil asri waqtan, wannan ya nuna mana la'asar din ita ma tana da lokaci guda biyu. Waqtun ikhtiyari, akwai zababben lokaci, shine daga lokacin da la'asar ya shiga ila isfirari shams, zuwa lokacin da rana za ta fara yelo yelo a cikin ta, fatsi fatsi. Wa waqtun daruri, lokaci na lalura kuma, ila ghurubi shams, shine zuwa faduwar rana. Fa'idatu hadha tahdid, to kila mutum ya ce to me fa'idan iyakancewa, me fa'ida na iyakance waɗannan lokutan sallah? Annal insana idza kana ahlan li wujubi salah, malai ce lallai mutum idan ya kasance sallah ta wajaba akan shi daga lokacin da ya balaga, qabla an yadlu a waqtu lazimathu salah. Misali, sai ya balaga lokacin kafin rana ta faɗi, kenan wajibi zai yi sallar la'asar. Sai mutum ya zo ya musulunta kafin rana ta faɗi, zai yi sallar la'asar, zai yi la'asar, domin ya musulunta lokacin me? Lokacin da la'asar ba ta faɗi ba. Inda ya musulunta lokacin bayan magariba, to ba zai yi la'asar ba, ba zai rama ba. Amma bayan la'asar kawai sai wani ya zo ya musulunta, misali ƙarfe 5 ko 5:30, to yanzu zai yi la'asar. Shi yasa ake so a kiyaye. Mace ce tana jinin al'ada, kafin magariba sai jinin ya ɗauke, za ta yi sallar la'asar, za ta yi sallar la'asar. Shi yasa ake so a iyakance lokutan. Ashe kenan suna da alaka da wasu ibadu. Shi yasa ake sanin farkon lokaci da ƙarshen lokaci, farkon lokaci da ƙarshen lokaci.
Wa iza zalat ahliyatuhu fi salat qabla an yadkhula alwaqt. Misali, mutum ne sai ya suma, mutum ya suma kafin sallan azahar, yana nan bai farfado ba, bai farfado ba, har sai da rana ta faɗi. Ba zai azahar ba, ba zai yi la'asar ba, sun faɗi a kan shi, saboda lokacin da ya suma kafin lokacin azahar ne, rana ba ta gushe ba. To kaga babu azahar a kan shi. Wanda ya suma bai san inda yake ba, ya rasa sharaɗi daga cikin sharaɗin ibada. Yanzu yana nan bai farfado ba, bai farfado ba, har sai da rana ta faɗi. To lokacin la'asar ɗin shi ma ya fita. To kaga yanzu ba zai yi azahar ba, zai yi la'asar ba, ba sa kan shi, sun faɗi a kan shi. To shi yasa yake da kyau mu san lokutan sallah, yana da kyau a san su saboda suna rataye da wasu hukunce hukunce. Malai ce falaisa alaihi salatu zuhur wal asr, sai da magariba aka kira magariba sai ya farfado, to ba sallan azhar akan shi, babu sallan la'asar, li'annahu zala aqlahu qabla dukhul alwaqt, domin hankalin shi ya gushe. Ai wanda ya suma kaman wanda hankalin shi ya gushe ne, hankalinsa ya gushe kafin lokacin sallah ya shiga. Walam ya'ud ilaihi aqlahu, hankalinsa bai dawo ba illa ba'da khurujil waqt, sai da lokaci ya fita. Yanzu fala salata alaihi, babu sallah akan shi. Sai ƙara ba mu misali, ya ce imra'atun, mace ce tana jinin al'ada, ɗahurat min al-haidi ba'da ghurubi shams, sai da rana ta faɗi sai ta samu tsarki. To yanzu ai falaisa alaiha salatu zuhur wal asr, ta samu tsarki ne bayan me? Bayan lokacin azhar da la'asar ya fita, dan haka ba za ta yi azhar da la'asar ba, li'anna al-waqt qad kharaja, domin lokacin ya fita. To sai ce imra'atun hadat qabla zawali shams, misali mace ce sai jinin al'ada ya zo mata kafin rana ta gushe, kafin 12:28 sai jinin al'ada ya zo. Sannan wannan yana nuni kenan fala yalzumu haka da'u salatu zuhur, in ta yi tsarki ba za ta rama azhar ba, domin jini ya same ta kafin azhar ya shiga, dan haka babu azhar a kanta. Li'annahu zalat ahliyatuha qabla an yadkhula al-waqt, domin wajibcin sallah ya fita akan ta kafin lokacin sallan ya shiga. Sai ƙara ba misali shi imra'atun tahurat min al-haid ba'da muntasif al-layl, haka mace ce tana jinin al'ada sai da aka je rabin dare, ƙarshen lokacin isha'i kenan da muka yi magana, ɗahurat, sai ta yi tsarki. To kaga ai lokacin isha'i ya ƙare, izan falaisa alaiha salatul isha, ba za ta rama sallan isha ba, li'annahu qad kharaja alwaqt, domin lokacin da ta samu tsarki lokacin ya fita. Wa ala hadha faqis, malai ce dalilin da yasa muka kawo lokacin sallah a bayyane, to sai ka dinga kiyasi akai, sai ai kiyasi akai kenan. Ashe in ba lokacin ba ne za ta rama sallah kenan, za ta rama sallah. Summa mal hikmatu fi annaha ju'ilat fi hadhihi al-awqat? To kuma menene hikima ta Allah madaukakin sarki da ya sanya sallan lokuta haka, kamar wannan a nan, wannan a nan, wannan a nan? Tajidu baina salataini fi ba'd al-ahyan muddatan tawila, wani lokaci sai ka samu tsakanin sallah da sallah lokacin na da tsawo. Wa ba'd al-ahyan baina salataini mudda qasira, wani lokaci sai ka samu tsakanin sallah da sallah lokacin yana da gajarta. Fa min al-fajr ila az-zuhr, daga asuba zuwa azhar, mudda tawila, akwai lokaci mai tsawo. Wa min al-isha ila al-fajr, daga isha'i zuwa sallan al-fajr, tawila, lokacin na da tsawo. Wa min az-zuhr ila al-asr wasat, tsakanin azhar kuma zuwa al-asr lokacin tsaka tsaki. Wa min al-maghrib ila al-isha qasir, shi kuma magriba zuwa isha dan kaɗan ne lokacin. To menene hikimar haka? Aljawabu, malai ce amsa, alhikmatu fi zalika wallahu a'lamu bi hikmati. Hikima akan haka, Allah ne shi yafi mu sanin hikimar da yasa yi haka. Annaha rubitat bi taghayyuril ufuq taghayyuran zahiran bayyinan. Allah madaukakin sarki ya rataye wannan ne saboda canji da ake samu a cikin yini a lokuta daban-daban daban-daban, wanda za mu tsaya a nan saboda lokaci insha Allah, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ji menene hikimar, menene canjin da ake samu a cikin yini, lokaci yana canzawa har sau nawa, wanda hikimar Allah madaukakin sarki ya kaddara haka. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala Muhammad wa.